Da ƙarshe, ‘yan uwa, ga masu bibiyan abubuwan da suke kaiwa suna komowa ƙasa, an san cewa majalisa tana tattauna abin da ya shafi wani ƙuduri da ya shafi gyaran fuska na haraji a ƙasar nan, wanda yake wannan abin ya jawo cece kuce da matsaloli da kuma kai ruwa rana hatta a majalisar duk ga wanda ke bibiya. To abin da muke kira shine cewa shugaban ƙasa muna masa addu'an fatan alkhairi, dukkan shugabanni da gwamnoni da 'yan majalisun gabaki ɗaya muna musu addu'an fatan alheri, kuma muna tunatar da su cewa mu amana ne a wurinsu. Su yi abin da zai kawo mana kwanciyar hankali, ya kyautata rayuwarmu, ya kawo mana sauƙi a ƙasarmu. Saboda haka nan, kamar yadda mutane ke ta kiraye-kiraye, kar a yi gaugawan sanya wannan abu ya zama doka, a tsaya a tattauna shi, a tsatsefe shi, abin da duk ke da matsala a ciki, a fitar da shi, in dai so ake zama cewa mun ji daɗi rayuwarmu a wannan ƙasa. Wannan shine saƙonmu. Allah ya sanya kuma waɗanda ke da ruwa da tsaki su ji wannan saƙo, kuma Allah ya ƙara mana ɗaukaka da rahama da sauƙi a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka.